أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya hada a majalisar mu na darasin aljadidu fi sharhi kitab tauhid na Muhammadu Qar'awi. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiyan mu. Idan mun taɓa yi halinsa ba a wannan littafi, muna cikin babu ma ja fi tatayyuri, babin da yake magana akan camfi a musulunci, wato haramcin camfi a cikin musulunci. To Allah ya datar da mu, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattun Allah ya fi musu, Allah ya rahamshe su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sare mana lafiyar mu. Idan ta mutuwa ta zalla samu cika da imani. Bismillahir rahmanir rahim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: la adwa wala tiyarata wala hama wala safar. Akhrajahu. Zada Muslimun: wala nau'a wala gul. Wannan hadisi Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo shi a ƙarƙashin wannan babi, yana mai istishhadin kalmar wala tiyara. To daga Abu Hurairah hadisi ya tabbata, manzo yake fada sallallahu alaihi wasallama: la adwa, babu canjin cuta daga jikin mara lafiya zuwa mai lafiya a musulunci. Wala tiyara, haka nan kuma babu canfi a musulunci. Haka nan kuma wala hama, babu camfan sunsu a musulunci. Wala safar, haka nan kuma babu cutan safar, yarda da cutan safar ko kuma watan safar ko tagulla. Maganganu duka malamai sun yi magana, insha Allah zan magana a kai. To farko hadisin Abu Huraira ne. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin sahabban da aka samu saɓani cikin sunansa, sannan kuma shine ma saɓani ya fi yawa, don an ambaci abu sama da 20 cikin sunayen Abu Huraira. Amma wanda suka rinjayar shine Abdurrahman ibn Sakhr. Imam Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah yana kira shi hafizu sahaba, wato wanda ya fi hadda cikin sahabbai. Abu Huraira mutum ne wanda Allah ya arzuta shi da fahimta cikin gaggawa, yana fahimtar darasi cikin lokaci kankani. Kila abun da mutum zai kai shekara yana fahimta, shi a cikin wata guda zai fahimta. Wannan kuma abun da ya sa ya zama haka, addu'an ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam ya zauna a kansa, da kuma wani hikiman da annabi a musulunci, musamman cikin sahabbai, kowa da nashi martaban da Allah ya ajiye shi. Yana daga cikin waɗanda suka musulunta a can karshe-karshe, amma kuma da ikon Allah a cikin haddan maganganun annabi ya fi waɗanda suka musulunta da farko-farkon ma. Mutum ne wanda yana yawan tasbihi a yini, har ana cewa yana tasbihi 12,000 a yini guda. Kowane wayewan gari yana yin tasbihi 12,000, har ya saba da tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi. Akwai lokacin da muke fada sahabbai, ya ce wane ne zai shimfida mayafinsa a wannan majalisa? Bai nade ba, ya bari mu yi ta karatu mu gama mu tashi, sai ya nade ya ɗauka. Daga nan nan gaba in ya ji daga gare ni ba zai manta ba. Abu Hurairah ya ce gani, ni zan shimfida nawa. Annabi ce to shimfida naka. Ya shimfida mayafinsa, aka gama darasi a wannan ranan, yanar ya yafa jikinsa. Daga nan Abu Hurairah ya ce to annabi ba yadda za annabi ya faɗa manta. Duk sanda ya faɗa ina haddace, na gama haddace shi.
To kaga wannan hadisi ya inganta, amma yan bida shi suka leko wajen shimfida wannan farin kyalle ɗin nan. To shi kuma shi cewa aka yi wa zai shimfida mayafinsa bai nade ba an gama darasi sai ya nade ya ɗauka, daga nan kuma in ya ji karatu ba zai manta ba. Ai wannan kiyas mu alfarik ne. Su kuma wannan mu'jiza ne wannan annabi, daga kuma annabi ya takaita, ba wanda yake da wannan daman ko iko. Daya daga cikin sahabbai ya tambayi Abu Huraira, ya ce wai da me kafi sauran ilimi ne? Kai kawai gine-gine hadisi ka ne kawai yake tafiya. Ya da me kafi sauran? Ya ce da abu biyu ne. Mutanen Ansar mazauna Madina, abunda ya hana su rigegeniya wajen neman ilimi shine lamarin iyali, lamarin gida wace musu gaba. Su kuma muhajirun, abunda ya hana su neman ilimi da gaggawa shine kasuwanci a wuce musu gaba. Shi kuma kaga yana daga cikin ahlus suffa, ya ce ni kuma dare da rana yana gaban ma'aiki ne. Kaga dole wanda ya lazanci malami zai fi sauran. Kaga daga dalilan da ya fi sauran ga addu'an albarkan da annabi ya sa masa, ga kuma yawan halartar darasi. To Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kala, ma'aikin Allah sai rada abincin Allah su tabbata gare shi ya ce la adwa. A musulunci kar ka yarda da za ka ɗauka cuta daga cikin wani. A musulunci babu wannan, ba wannan yardan. Adwa shine canjin cuta daga jikin mara lafiya zuwa jikin mai lafiya. Kar ka kudurta a zuciyarka da zaran ka haɗu da mara lafiya kai ma za ka samu wannan cutan, haramun ne. Cuta jundun ne min junudin Rahman. Kowane irin cuta a duniya jundun min junudin Rahman. Dukkan cuta a duniya wani soja ne daga sojojin Allah. Kamar yadda muka sha faɗi, kowane cuta yana under command na Allah. Dukkan cuta command da shi ne Allah. Haka ne? To idan kowane cuta Allah ne yake commanding nashi, mu zo hankali tukuna mu koma nasi. Idan wani zai ba wa rundunansa umarni su yaki wannan, me zai kawo haka? Me zai kawo wannan sashin ya ba da dama a yaki wannan sashin? Me zai kawo haka? Eh? Rauni? A'a. Rashin fahimta ko kuma eh? Eh? Ba ibin umarni ba, abu ne zai kawo ai umarnin ai. Ko rashin fahimta? Eh? Ko jarraba, ko wani hakkinsa a can yake buƙata ya kwato? Haka ne ba? Abubuwa ko an tabo shi ne yake so ya rama. Abu da yawa ne yake sa mutum ya ba wannan rundunan command a yaki wannan. Haka ne? Wannan ittifaki na duniya gaba ɗaya. To sai mu da nassin. Idan a hankalce wannan zai ba wa rundunansa dama a yaki wannan saboda sun samu saɓani, to dokan Allah ma haka ne. Kaga muka ce cuta commanding da Allah yake bi, Allah ne yake aiko shi je inda zai je. To Allah kuma bai aiko wannan din sai in ka saba, ka samu saɓani da Allah, sai ka saba wa Allah. Yi na yi bari na bari kaki kai yi, aka ce ka yi kaki kai, aka ce ka bari kaki ka bari. Kaga zai kawo yaki kenan ko? Hakkin Allah ka kwata ka ba ma wani, kamar yadda hakkin ka san ka karɓa bare yadda ba a kwata hakkinsa, sai ya yaki dan ya kwato hakkinsa. Haka ne? To Allah ma haka ne. Allah bai tura azaba sai in an saba masa. Ka taba ji a rayuwanka an tura azaba don karamci? Ka taba ji a rayuwanka an tura wani gari an tura annoba don rahama, don masu? A'a, sai dai an haƙuri ne za su yi sai su samu ribarsa. Amma duk inda ka ga an tura annoba To jarrabawa ne na Allah bisa ga zunubin da aka yi. Fahimci wannan magana. To Allah kuma cewa ya wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kar ku ƙetare hurumin Allah. Allah baya so masu ketarewa. Kamar yadda dokan kasa an ka ƙetare hurumin sa ba zai yarda ba. To an ce abi doka zana lafiya ba, shi ma Allah haka ne, abi doka zana lafiya. Kwarai da gaske, shi ma Allah abi doka zana lafiya. Ana saba doka to akwai jundun min junudin rahman sai a soko. Duk sanda kamar yadda muka kawo misali a nan cewa saɓani ne yake sa fada ya barki a tsakanin kabila da kabila ko gari da gari, hakan nan kuma to rashin bin dokan Allah ne zai sa Allah ya turo abin da zai turo. Idan kuma hakan ne, me za a yi wannan abun a ɗauke? A bi dokan sai a ɗauke ko? A mayar wa Allah hakkinsa sai a zauna lafiya, ko a bi dokan Allah sai a zauna lafiya. Wannan zunubin da ya yawaita, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa alaihi rahmatullah, ya ce idan mutum zunubi ya rinjaye shi, bai da aikin alkhairin da zai tunkude wannan zunubin, to Allah zai jarrabe shi da cututtuka. Idan mutum ya yi zunubi, bai da aikin nagarta wanda zai rinjaye wannan zunubin, ya danna zunubin, in bai da wannan aikin, kila ma zunubin da aikin kunnen doki ne, kila ma zunubin ma ya fi yawa, to Allah zai sauko bala'i. Kun gane? Idan ko fushi ne Allah zai sa, daman in kaga bala'i abu uku ne yake kawo shi daga Allah, ko kuma kaddara ne dama ka kaddara, ko kuma zunubi ne yayi yawa. Idan ko zunubi yayi yawa, abu da zai haifar shi na uku zai haifar fushin Allah. Guda ukun nan ba kuma bayan ukun nan. In kaga annoba ta sauka a gari, abu ukun nan ne zai faru, kaddara ne. In kuma kaddara ne, tuni annabi ya ba maganin sa cewa la yuradul qadru illa du'a. Ba abun da zai mayar da kaddara sai menene? Addu'a. To duk abun da aka kaddara zai sami na cuta, maganin mayar da wannan abun shine farko addu'a. Sai mu koma ga Allah muna addu'a a cikin sallah, muna addu'a bayan ibada, muna addu'a babba da ƙarami duk yana addu'a. To wannan addu'a shine zai mayar da wannan kaddara. Idan ma ya zo zai tada shi, idan ma bai zo ba zai kare. La yuradul qadru illa du'a. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma zunubi ne yake kawo. To in ko zunubi ne kuma me zai mai da shi? Tuba da istighfari. Tuba da istighfari shi zai mayar da shi. Na uku fa fushin Allah. To in ko fushin Allah ne, me zai mayar da shi? Abu biyu: sadaka da barin zunubin. A yawaita sadaka yana rage fushin Allah, sannan kuma a tuba a koma ga Allah yana dimnin istighfari kenan. Don Abdullahi ibn Abbas ya ce inna abgada ala Allah ta'ala albida, abunda ya fi fusata Allah da wuri-wuri shine bid'a. In ji wannan ne Abdullahi dan Abbas. Kun gane wannan shimfiɗan gaba da yanzu? To sai mu dawo kan annoban da yanzu ya takura mana hankali, ya shaƙe mu. An ce a sa face mask, an ce hand sanitizer, an ce distance, an ce an ce. To jama'a, mu zo hankali kafin mu zo shari'a. Yanzu muka ce idan Allah zai sauko da fushinsa, wai me zai sa ya mana haka? Zunubinmu ne? Kaddara ne? Fushi ya yi da mu? Mun haka ne ko? Abu da ko zai mai da shi guda uku mun fada, haka ne ba? To yanzu sai Allah ya aiko fushinsa, ya aiko mana jundun min junudihi. Sai muka ce to mu sa face mask. Yanzu muna ƙoƙarin mayar da wancan abun ne ko muna ƙoƙarin neman kariya ne? Muna yanzu kare kanmu ne, ba muna samu yadda wancan abun ba ne. A sa face mask ba ka kamu ba, ka wanke hannunka ba ka kamu ba, ka daina musafaha Ba za ka kamu ba. Ka sa dinsas, ba za ka kamu ba. Ka yi kaza, ka yi kaza. Bal insanu ala nafsihi basira. Mutum akwai wayon shi ya kare kanshi. Amma wannan din nafila ne. Wannan duka nafila ne, ba farilla ba ne. Nafila ko bai hana abin da zai kawo. Farilla shi yake hana abin da zai zo. Wa rabbil kaaba. Wannan abin da aka lissafa gaba da nafila ne, ba farilla ba ne. Farilla shine fushi ne fa Allah ya yi fa. Fushin Allah fa face mask baya mai rawa. Wa rabbil ka'aba. Fushin Allah ba hand sanitizer bai mayar da shi. Taba'an. Fushin Allah distance, a kar maka fita gidanka, duk wannan baya mayar da fushin Allah, baya mayarwa. Me zai mutu ba? Mutu ba, mu yi addu'a, mu yi sadaka. Kaga duka kuma mun samu. Mu tuba, mu yi addu'a, mu yi sadaka. Shi sai mu kar da wannan nafilan. Bayan mun yi wancan farilla sai mu kar da wannan nafilan. Wannan shine abin da addini ya koyar. To mu kara lumewa cikin kaɗan har yanzu. Lokacin wannan abun ya barke, akwai masu cewa a yi istighfari, haka ne ko? Taba'an. Akwai masu cewa a yi mai a kula da dokan aka kawo na face mask kaza kaza dina kula da shi. To a cikin waɗannan guda biyu, wani janibin suka rinjayar da a koma ga Allah, wani janibin suka rinjayar da a kula da waɗannan dokokin. Kai na tsakiyar nan, wanne ne ya fi maka gata ne? Wanne ne gata gare ka? Wallahi shine gatanka, istighfari. Me yasa muka faɗa haka? Abu biyu yasa muka faɗa haka. Malamai suna samun sabani cikin tuban wanda abun nan cuta ya same shi. Malamai suna samun sabani cikin wanda cutan da ana debe sammai da waraka, kila ne ka warke. Tuban wannan mutumin ana kai kawo ciki, yayi ne ko bai yi ba? To an ce ka sa wannan, ka sa kuma ka kamu. Ka tuba yanzu, ka tuba ba zai yiwu ba. Don yanzu kana tuba don wahala ne. Kar ka mutu da wannan bala'i ne yanzu, kaga ba alaman ka warke ne, ka neman istighfari. To aka ce wannan cutan da ya same ka ba magana warkewa, sai dai la masha Allah ne ka tuba, tuban ka bai yi ba. Ana kai kawo sakankani malamai. To ai kan da yake maka ka tuba, Allah ne yake commanding wannan cutan. Idan ka gyara alakanka da Allah, ya gyara maka naka. Baka gyara alakanka da Allah ba, kana kokarin kare kanka, kana hikima, wallahi Allah ba yi wa Allah hikima. Ba a yi wa Allah hikima. Ka san mutum fa, kamar da muka faɗa, insan ala nafsihi basira. Da aka kawo wannan mas'ala na wajen abubuwan da aka lissafa, sai da aka kwakulo hadisan da yake mara wannan baya. Da aka hana musafa, aka ce eh, ba laifi. Kaga akwai hadisin annabi da yawa wani kuturu ya ce in wai ka zauna a gidanka, inna kad bayana ka mun maka mu baya ba sai ka zo ba. Sai da aka kwakulo wannan hadisi aka kawo, aka hana musafaha. Shi kuma wanke hannu suka ce ya dama mu namu ne dama, mu musulmi kana ci abinci ma addini ya koyar maka ka wanke hannunka, bayan ka ci ma ka wanke hannunka, kana alwala ma kana wanke hannunka, ka tashi abinci ma kaga muna da hadisi. Aka kawo nan ma aka gyara mai kyau, ya zauna da duwawunsa. Hana mu lockdown ka fita gida ma ka ce eh, ba laifi, lokacin kaza ma an yi annoba, an kule masallatai shekaru da dama ma ba masu sallan gaba daya, saboda haka ba sama bane a gida a shiga gida a zauna. Shi fa mutum baya kawo dai maganan a tuba din, ya kwakula da ya san a tuba ne din ba baya fada fa. Shi fa kawai eh, ku zauna, eh, shi abun da aka kawo din ne fa yana kokari ya gyara, amma baya maganan dokokin da Allah ya ajiye kai. Annabi cewa ya fir minal majzumi firaruka minal asadi, ka gujewa mai kuturta kamar yadda kake gujewa zaki. Ummuna Aisha radiyallahu anha ta ce wannan hadisi annabi bai faɗa ba. Hadisin sahihi ne, akwai tukunna hadisi akwai kuma annabi ya faɗa. Ina kawo wani janibi guda ɗaya ne.
Ta ce wannan hadisin annabi bai faɗa ba. In ji wanne ne? Ummu Aisha. Sannan malamai kamar sun yi ittifaki akan cewa hadisin wannan da muke gaban mu la adwa, wannan hadisin firmidal majzumi, aka ce wancan shine yake da shuzuz, wannan bai da shuzuz, don jama'a sun ruwa cikin mutawatir ne. Aisha ta ce, zan zo kawo muku misalin kiyas da aka yi, kiyas ne ma alfari, wallahi kiyas ne ma alfari. Aka kiyasci rashin hada hannu da wannan hadisin majzum ba, wallahi kiyas ma alfarik ne, kiyas ne ma alfarik. Za ku gane insha Allah. Aisha ta ce radiyallahu anha, ina da bawa yake da kuturta, ina da bawa mai kuturta, kuma a gidan annabi yake, yana cin abinci a cikin kwanon da nake cin abinci, yana shan ruwa modan da nake shan ruwa, yana kwanci akan taburmata. Annabi bai taɓa maganan a guji wannan mutumin ba, saboda haka wancan annabi bai faɗa ba. In ji wane ne? Aisha. Sannan kuma ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cin abinci, wani kuturu ya zo, sai da ya kama hannun kuturun tukunna ya ce ka ci mana, sa hannun ka ci. Kuna ji ko ana mamala ya kawo yana ja gaba. Amma kuma shine mai cewa firminal majzumi firaruka minal asad, ka gujewa wanda yake da kuturta sama da gudunka ga zaki. Kuma shine mai cewa nan la'adwa, ba maganan cuta take daga wannan mutumin ya tashi nan mutumin. Mu zo maganan kiyasu kuma mu hada hadisin. Kiyasin da aka yi na hana musafaha bisa ga wancan hadisin firmina majzumi da annabi ce zauna gida kamar maka mu baya ba sai ka zo ba ga wannan kudurin. Kiyas ne ma alfari. Me yasa kiyas ma alfari? To shi wancan kuturun sananne ne wanda yake da kuturta lokacin annabi, an san shi? Eh, an tabbata ya kamu da shi, an tabbata yana da kuturta din. Ku ce eh mana. Wanda annabi ce zauna a gida kamar maka mu baya yana da kuturta ne, tabbas yana da kuturta ba, kuma tabbas gashi an san shi a garin ba. Ai to idan za a ɗauki kiyasi akan wannan hadisin a hana musafaha, to mu kuma wane ke tabbas yana da shi? Ina wanda ake tabbas gashi na wannan shine ke da shi, saboda haka kar a yi masa musafaha. Shi wancan tabbas gashi nan ne wannan mutumin ne, zauna gida kamar maka mu baya, na'am sam'an wa ta'an. To ina wanda yake da COVID-19, kai ne kar a yi maka musafaha, ina yake? In babu kiyas mu alfarik ne. Haka nan sai na Umar da ya ce wannan garin akwai annoba, ya ce to koma za mu ba mu shiga ba, tabbas ne akwai a garin? Eh, sai aka koma. To mu kuma tabbas ne nan, ina wanda yake da tabbas an ga wane ne, saboda haka shi sai a gida a shiga gida a zauna, wane ne shi? Magana ilimi ne jama'a, kar magana ilimi ne, magana ta ilimi ne. Kiyas ne ma alfarik. Sannan kuma yana buƙatar ina annabi ya ce wannan mutum wanda ke kuturtar nan to a dina ba shi hannu, yana buƙatar gurin. Ina ne shi cewa ya inna kada baya naka zauna gida mun maka mu baya, to a ina ya ce a daina musafaha ga wannan bawan Allah, ko kuma a daina musafaha tun da a garin akwai mai kuturta, kar kila wani ya je ya hada wani dan uwansa shi ma yana yadawa. Ibnu Usaymin ya ce canjuwan kuturta zuwa jikin mutum ya fi sauri sama da kwanan cuta. Duba alkal mufid Ibn Usaymin haka ya faɗa, yadda kuturta yake da saurin wucewa jikin wani ba, ya fi kowane cuta saurin canji zuwa jikin wani. Amma me yasa annabi wace ba to fa gare mun na ko wanda yake da kuturta kuma sananne ne, ba mu sani ba da waya hada hannu, saboda haka addina musafa a garin. Ina gurin? Magana ta gaskiya ne. Ina gurin? Sannan sai mu dawo shi musafahan wai me zai haifar ne? Yanzu abu uku muka kawo ai. Duk cuta abu uku shine. Kaddara ne? Maybe. Zunubi ne? Na'am.
Fushin Allah ne. Na ba haka muka faɗa ba, abu ukun nan ne duka. Kaddara ne Allah ya kaddaro, zunubi ne ya sa, fushi ne Allah ya yi. To shi kuma kaddara la yaradu illa addu'a, shi kuma zunubi sai tuba da istighfari, shi kuma sadaka shi ke mai da fushin Allah, ko kuma fita cikin laifin, duk ɗaya ne. To mu ba mu yi hakan gaba ɗaya ba, muna ƙoƙarin kare kanmu da su fes masu wane ne wane ne. Ba mu zo mun koya mutane ba ga abu da ya kamata a gudu da farko tukunna a zo nan ɗin. Kai ka san wani abu ne ni na taba gani a wannan COVID-19, wallahi na gani wanda a garin da COVID-19 ya yawaita ma har an sa lockdown, amma akwai karuwa take karwanci, karuwa take karwanci a dakinta, tana da wannan materials ɗin nan gaba da, tana da auna temperature, tana da wallahi tana da hand sanitizer, ta ji ruwanta a baki. Ita fa harkan za yi ne, harkan fa za yi ne, amma sai an gwada ne kawai. Kaga ba nuna mata cewa abin da ya kawo wannan abin fa fushi ne Allah ya yi, tuba ne za a yi, ba ta gane wannan yaren ba, ba kuma mata wannan ba. Shi aka kuma mata shine a yi amfani da wannan abubuwan zai kare. To sai ba ta daina wannan laifin ba. Wallahi mutum yana zuwa za ta yarda, amma sai ta gwada wannan, sai ta sa ta ga temperature ya yake. In normal ne to sai ka sa face mask, ko duk da normal din ne a sa face mask a wanke an tukun, sai a hada a yi alaka sai a tafi. Na ga bidiyon wannan matar wallahi. Kaga ba koyan mata me za gudu ba, an kuma mata me za a samu kariya. To wancan kiyas ne ma alfarik. Musafaha abu biyu ne dama, in ka hada musulmi dan uwanka, kafin musafaha me zaka fada? Sallama. Kila kana sallama kana ba da hannu, kila sai ka ba da hannu ka yi sallama, kila sai ka yi sallama ka ba da hannu. To cikin abu da muka fada guda uku wanda zai kare fushin Allah, wannan akwai a ciki. Wa rabbil kaba akwai musafaha da hada hannu a ciki wajen mai da cuta. To amma mun guji wannan maganin, muna hand sanitizer da wane ne face mask. Usaimin ya ce alaihi rahmatullah, kalmar assalamu alaikum, idan kai wa dan uwanka assalamu alaikum, wannan kalmar idan ka gaya wa dan uwanka, bi ma'ana addu'a bis salamati min kulli afiya, ma'ana addu'a kai masa da cewa dukkan bala'i in akwai a jikinka Allah ya ɗauke, in babu kar ka kamu da shi. Magana assalamu alaikum kenan ma'anansa. Yace faiza kulta li shakhsin, idan ka ce ma wani dan uwanka assalamu alaikum, kalmar idan ka gaya masa, ya ce faqad fa haza ya'ni annaka tad'u lahu, ma'ana kenan kana yi masa roko bi anna Allah yaslimuhu min kulli afiya, Allah zai kare shi da kowane irin bala'i. Yaslimuhu min al marad, Allah zai kare shi da cuta. Idan ya kamu Allah zai ɗauke, idan bai kamu ba Allah zai kare. Yaslimuhu min al-marad. Sai kuma ya ce yaslimuhu min al-junun, Allah zai kare shi da hauka. Idan ya kamu Allah zai ɗauke, idan bai kamu ba Allah zai kare shi ne ma'ana assalamu alaikum. Yace yaslimuhu min sharrin nasi, Allah zai kare shi da sharrin mutane. Idan ya faɗi a kansa Allah zai ɗauke don sallaman da kai, idan bai faɗi ba Allah zai kare shi, shine ma'ana assalamu alaikum. Sai kuma ya ce yaslimuhu minal ma'asi, Allah zai kare shi da sabo, sabo ba zai lume shi ba. Idan yana cikin sabo allume, Allah zai fitar da shi a ciki. Idan ko bai lume ba Allah bai lume da shi cikin sabo ba. Sai kuma ya ce yaslimuhu min amradil qulubi, Allah zai kare shi da cutar zuciya, kiyayya, hasada, gaba, keta da sauransu. In har yana tare da shi Allah zai ɗauke don sallaman da kai, in bai tare da shi Allah zai kare shi, ba zai kama shi ba. Yace yaslimuhu minan nari, dungurungum kenan, Allah zai kare shi da wuta. Shine ma'ana assalamu alaikum, kar Allah ka shiga wuta, kar Allah ya saka shiga wuta. In an kaddara a shafe ka, ka shiga dan aljanna. Shine ma'ana assalamu alaikum.
Kaga bayan kaga kai masa addu'an, in akwai cuta tare da shi ma Allah ya ɗauke, in babu ma Allah ya kare. Ɗaya kenan, sallama kafin musafaha. Annabi ya ce duk sanda kuka yi musafaha an gafarta muku. Kafin ku raba hannunku, annabi ya ce an yafe muku, an gafarta muku. Shi kuma zunubi daman shi ne ke kawo cutan. To kuma yanzu zunubin an yafe, kaga cutan zai tafi. In akwai ma za ka ragu, in akwai ma Allah zai cire a jikinka, in babu Allah zai kare ka. To shi ma an hana, an ce kara hada hannu, kana gadon wanka kana gudunsa. To sai mu dawo ka'ida da malamai suka ajiye: a shak la yazul yaqin, shakka baya gusar da yakini. Ina da tabbas annabi ce za gafarta mana, bayan da shakka, ba na kokoto annabi cewa yayi idan musulmai suka hadu za a yafe musu zunubi, wannan ba na shakka. Amma ina shakkan wannan yana da cutan ko bai da shi, ko bana nan ina da shakkan nan. To kuma muna da ka'idan cewa yakini baya tafiya akan shakka. Wancan kuturun yakini ko shakka ne? Yakini ne. To yakini biyu suka haɗu, ku haɗa hannu yakini ne, yana da kuturtan ma yakini, tsaka yakini biyu suka haɗu, to sai a sa hukunci a gurin. Amma wannan yana da COVID-19 ko bai da shi, wallahi shakka ne, amma ya fi mana fa yakini. Ya aka yi muka ajiye wannan ka'idan al-yakinu al-shakku la yadul yaqin? Ina muka jefi wannan ka'ida, muka jefa da shi a kwandon shara kawai, muka sa wannan hukunci ga muka tafiya haka blindly, blindly. Me yake faruwa ne? Maganan gaskiya ne, addini ya sha bamban da al'ada jama'a. Addini daban, al'ada daban. Duk sanda addini ya kawo wani abu, al'ada kuma ta kawo akasin haka, kamata ya a ɗauko al'adan a gwada shi da mizanin addini. Idan ya daidaita ya bi addini mu tafi, idan bai da aji a bashi uzuri a aji a ɗauka na addinin a tafi. Wannan shine tafiya. Bai kamata ba gaskiya, tsakani da Allah bai kamata ba. Bai kamata ba idan dan uwa mu yayi magana akan wannan cutan fa ba wai su face mask ba ne, ba kaza kaza ba ne fa, wannan cutan komawa Allah, komawa za a yi wa Allah. Dan Allah me laifin wannan malamin ya faɗi haka? Tsakanin ku da Allah jama'a, idan malam ya ce ba maganan ibada so azumi so wane ne ba ne, face mask so distance so ba ne, ba nan ba ne, a komawa Allah, me laifin wannan bawan Allah? Me laifinsa? Muna karanta abu kuma muna aje mu wuce. Annabi cewa ma asabaka lam yakun liyuktiyaka wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka. Idan har an rubuta zai same ka, duk hikiman ka da abun nan naka alquran sai ya same ka. To inda abun yake faruwa, garin da abun yake faruwa, ba wanda ya kuɓuta ne? A cikin masu aiki ba wanda ya kuɓuta? A cikin wanda ya kama ba wanda ya warke? Ha? Kenan kaddara yake, umarni yake bi kenan. Tun daga a cikin masu wanda ya kama ma ga wani bai kama shi ba, kila shi yake wa mutane ma magani amma shi bai kama shi ba. Ga wani ya kama ma ya warke. Ashe duk wanda command umarni yake bi, to sai a kuma wajen wanda yake ba da umarnin a ya zama lafiya, a bi doka a zauna lafiya. To sai mu dawo fikun wannan kalmar. Annabi cewa babu a musulunci cewa wani mara lafiya la aduwa a ce cutan wannan zai koma wannan, babu a musulunci. Istiklalan babu a musulunci. Taba'an istiklalan babu a musulunci. Ma'ana wai shi cutan kawai da zaran ka haɗa mai COVID-19 ka je a jikinka har kai ma dan ya fara kama ka, kana ji dan zafi zafi har kana wannan zafin kila, wannan babu a musulunci. Shi ne abin da annabi ke koriya nan. A can kuma ma'ana ka yadda kadaran Allah ne. Ga wani mai cuta, dama an ce kar ka hada hannu na shi, sai ka zo ka hada hannu na shi, sai ka ɗauka kaddara ne fa. Idan an kaddara ka kamu, idan ba kaddara ba ba ka kamu ba, ba tabbas ba ne sai ka kamu. Kila na ga su masu wannan aikin ma ai suna gwada mutum. Misali an samu wani yana da COVID a gida ɗaya, sai a ce to a kawo sauran mu gwada. Ka san su ma ba su ce ba tabbas ka kamu, tunda ana gwadawa. Inda gurin su tabbas ne ba sai an gwada ka ba. Eh, to kar ka ɗauka tabbas ka kamu. Yanzu nawa Wanda yake da matar tana da HIV kuma sun yi alaka da mijin so bila adadin, amma mijin lafiya ne. Kuma gashi mu a ilmance mun sani cewa yana daga cikin abin da yake transfer da wannan cutan zuwa nan akwai sex. To sun yi bila adadin, so bila adadin, amma kuma ga ɗayan lafiya garau bai kama shi ba. Ashe kenan command ne, tunda duk daga sababin ya cika, amma Allah bai canza wannan ba tunda wanda command ne. Ka yadda da wannan, tunda kana da cutar muka haɗu da kai, mun yi da kuza kai nan, kai yau nan ba lafiya, mun haɗa ka har hannun kai yau nan ba lafiya, kai ata sha'awa ya yi ta sha'awa fa COVID ne ya fi kila shi ba da biyar karkarwa ka haka, karkarwa ka haka. Kaddara yake, umarni yake bi, umarnin Allah ne. Wallahi ko to na farkon yana ya samu, in ji annabi, haka annabi ya faɗa, yace na farkon yana ya samu. Wani ba kawai ya zo gurin ma'aiki yace za a samu rakumi da yake da kira cutan jarab. Shi kuma cutan jarab a jikin rakumi, idan aka koro shi garkin rakuma, kafin ka ce awa 24 dukkan rakuna sun kamu da wannan cutan. Sai ba kawai yake tambaya annabi ya ce to wai me hikimar dabban rakumi da yake da jarab, idan aka koro shi cikin sauran cikin garke sai sauran su kamu da wuri? Annabi ya ce to wannan shine kaddaran Allah, amma kar ku camfa, in za ku camfa na farkon shi kuma ya kawo masa? Haka annabi ya fara, in za ku camfa na farkon da ya kawo din shi kuma daga ina ne? Shi yasa daga cikin sabo ya ce za ka ajiye rakuminka a sahara inda ba mutum ba kuma har itace babu, a tsakiyar sahara za ka ajiye, amma kuma ya kamu da cuta. Wa ya kawo masa wannan cutan? Ko an ce wanda yake da cutan sikila, in ya aure wanda take da sikila su dinga haifan sikila, har ka iya mana kama a Qur'ani ka kalla, kama a Qur'ani da zaran ka kana jiran yaushe za ta ba kai da ma ce ba sikila din kawai. Allah ne ya gaya maka, Allah ne ce maka tabbas za a haife. To nawa yanzu masu sikilan guda biyu sun haifi lafiya garau? Nawa masu HIV guda biyu an sun yi an yi ba yanzu ana yi musu aure ba? Yanzu ana yi musu aure a asibiti, za a je za ana hada tun da kai ma ya rasu ya hawa kanka, kadar ya same ka, to ke ma dai tun da ke ma ya rasu ya hawa kanki, kaga da ke za ku samu aure, saboda haka ku yi aure. Suna hadawa sai su yi aure kuma su haifi lafiya garau wanda baya da HIV. Wa yake fitar da yukhrijul hayya min al mayyit? Allah ne. Ya zama imani kana control naka. In an kaddara ko a gidanka kana kwance ba kowa zaka kamo kai, su da kansu maka suka faɗa. Akwai wani jirgi ko daga ina tashi ne za ku tuna, daga France ko ina ne, a tsakiyar ruwa ba wanda ya shiga cikin kai. Asali ma su kafin ma ana maganan COVID an shiga ruwan, amma 'yan cikin sun kamo. Wa ya jefa musu? Wa ya kai musu? Kaddara ne yake bi. Kaga su ba su ma san wane ne mai HIV ba, mai COVID ba, amma sun kama da COVID. Tabbacin kuma ne ke ba wai ka shiga gidanka ka ɓoye so ba ne. Wai wani jirgi ne da ta ce sama, wai ba gane ba, ce mutum ɗaya mai COVID ya shiga, kamu ta sauka a saman duk sun kamu. Ba wani, wallahi kaddara ne kawai ya biyo su daga saman. Canji cuta daga nan ya wuce nan, eh akwai, na'am akwai, amma karka ya da kan kat ne za a wuce sai kaddaran Allah. Eh nan na'am, mai wannan cutan zai canza wannan, na'am mun yadda akwai a musulunci. Shi yasa wanda yake ku guja kutur wanda ke da kuturta, mun yadda akwai, amma ba mu da tabbas ne lalle zai wuce din. Wannan ba mu a musulunci. Shine ma'anar la adwa, shine ma'anar la adwa. La adwa. Kar ka je baka gane bane wani ka bashi hannu, da kuka rabu hannun sai kaga hannun shi din gaba ɗaya su diwa su menene kai, har sai kaga gashi jikin ka fata shi haka, kana saurin neman hand sanitizer. Ba laifi bane ka wanke hannunka, ba laifi bane kai komai, amma kar ka ji a jikinka kamar maka kamu din. Haka ma zai saka kamu alquran. Wa rabbil ka'aba. Annabi cewa ya ba, annabi cewa ya ba kar ku zura kuturu ido. Ba annabi haka ya ga ba, kar ku la tadumu, haka ya fada, kar ku dawwamar da ganin ku akan kuturu.
Ka sai rum kana kallon shi, kai ka ji har jikinka ka ji kai maka ka kamu haka. Haka abubuwan Allah suke, kai taka a hankali. Ka yadda kaddara ne Allah in ya kaddara zai same ka, an bai kaddara ba zai same ka ba. Haka Usaimin ya faɗa. Haka Usaimin ma ya faɗa. Kaddara ne kawai zai biyo, in an jefo maka to ba hand sanitizer ba Alquran ko ka shiga cikin na je wani kemis na kai 'ya'ya na biyu, sai ya kace wayan ban wanke hannu ba na shiga ba. Kusan ni tun da aka kawo hand sanitizer nan ban taba wanke hannu ba. Wallahi ban taba wankewa ba. Face mask ba ban taba sawa ba rayuwata. Tun da ban taba sawa ba. Da na je general, na je gani mana lafiya, sai mutum ya kita mun ina. Na ce me? Ya ce, na ce me haka? Sai ya zo ya sami ya ce ina face mask? Wai ba shi, in ba shi ba shiga asibiti. Ban sani ba wallahi. Na ce to ban da shi. Ya ce na koma za ka yi. Na ce to ka ji a mutan bayan su yi baya zan koma. ₦50 ne fa na ce ba zan saya ba wallahi, koma zan yi. Na fasa zan koma. To su kuma motocin sun yawa a bayana, ba daman juya ko ya ce ka shiga ciki ka kwana ka fita. Na shiga ciki na yi kwanan fita, ba san lada ne wannan masallacin na Juma'a. Ba san lada ne mu na nan na Juma'a. Dan wadan shi da mu kalla. Ya ce ya Allah ara maka juya, na ce to an ce face mask, ni ko ban taba sa face mask ko ban saba yau don ba. Ya ce a shirme ne fa, ka sai na zuwa. Ka riƙe a hannu maka yi shikenan fa. Karba fa kawai wai ka riƙe hannu shikenan. Shine yanzu za ta kura mutane, ka riƙe hannu kawai, ko kuma ka sa nan kawai, a nan ma kawai. Kawai wai aga kana da shi ne kawai. Karba fa. Sana aka ce mu wai ina zuwa zan shigar yayana ce saya saya. Malam baka kamata baka wanke hannunka ba. Ayana na ce gashi nan, to ni hansan ta zama mun bai yadda da ita ba. Alquran gara wanke sabulu na gane, na fi gane. Ni hansan ta zama da kanta ma ban gane mata ba. Ya ce to ya kamata a wanke. Na ce to, na ce a uwarsu ku ku shiga, ni ba zan shiga ba. Na kin shiga. Ba na daura karya gindi ba. A fara da Allah. Ka je ku je arna su ne ba sa wanke hannunsu. A yi gama mu kullum sai mu wanke hannunmu sau bila adadi. Kana shiga bayan gida za ka wanke hannunka, bayan ka gama bayan gida ka wanke hannunka, kana ci abinci ka wanke hannunka, kana shan ruwa bayan ka ci abinci ka wanke hannunka, kana alwala ka wanke hannunka. Wai har yanzu wai wani abu an sai ta sai mun kara hannu wanke hannunmu, ba na wankewa Alquran. Su arnan ce su ne ba sa wanke hannunsu a yini. Ko a mutum suna ce ba sa wanke hannunsu da cokali suke ci. To a kai musu hand sanitizer kawai daga can sai ka ɗauko ma suna na sai mu taba ka wani suna nan gurin. Bayan ba mu ga ba waye yake da COVID har yanzu. Sai kawai muna kallon fiko. Laduwa. To ba maganan camfi wai a cuta zai koma wannan, ka yadda zuciya ka babu kaddaran Allah ne kawai. In an kaddara zai wuce. Wala tiyara, haka nan kuma ba camfi. Kar ka camfi komai. Kar ka camfi komai. Ka shiga ka fitar safe sai dai kai tafa'ul. A hadisin gaba akwai tafa'ul, sai mu je za mu yi magana kai. Kar ka camfi komai, ka fitar safe ka ga wani katon fuska baki wuli gaton ido yana kallon ka. Farko na ka kalla a waje wannan mutumin ne. Ka ce kai, yau wannan fa akwai matsala, wannan fuskan nan. To kar kai haka. Bana kana fita ka je kukan mujiya, shine hamma a nan gaba. Mujiya shine wala hamma. Ba camfan mujiya. To su Laraba suna cewa mujiya abu biyu ke kawo shi. In ji Larabawa fa? Yawan ji Larabawa. Farkon ka ji mujiya tana kuka a gidanka, to tana shelan wani zai mutu kwanan. Shine idan suka yi kuka mujiya, to suna jiran wa zai mutu a cikin kwana biyu nan ne. Shi yasa suna camfan mujiya. In ka sun ji ta yi kuka, to wani zai mutu kwanan nan, wani zai mutu. To wannan kidan akwai mu a nan ma kaɗan kaɗan akwai. Yana kukan subhanallah, la hawla quwwata anta subhanallah. Ko kuma suka ce in kaga mujiya, to mujiyan nan wani ne mutacce, wani ne mutacce ya mutu ya zama mujiya, ya zo yana kuka nan. Wannan akidan Larabawa kenan. To kar ka tafi mujiya.
Ba camfin sunsu ko kuma camfi gaba ɗaya babu. Haka nan camfin sunsu mujiya ma babu. Sannan wala safar, camfin safar ma babu. Shi ya kawo maganan safar a nan guri, bari mu je muka tukuna. Akhrajahu zada Muslim wala nau'a. Haka nan kuma ba maganan don tauraro kaza ne muka samu ruwa, shi ma nan babu. Wala gol, gul bidumma, gul shine fatalwa. Ba magana wani fatalwa, ma'ana kar ka yarda fatalwa yana cutar da kai, kaddara shi ma yake bi, amma a zatin akwai fatalwan, shi ma zai zo magana nan. Sharhul kalimat. La adwa shine kalmar la adwa shine al adwa isabatu shakhs salim, mutum lafiyayye ya same shi, bi misli ma bi sahibi da, kamar mai cutan ya wuce mai lafiya, shine ma'ana la adwa. Wa qawluhu la adwa ay ma'ana la adwa tu'assiru bi nafsiha, ba cutan da kanta za ta kama mutum ba da kaddaran Allah ba, wannan ba mu sai da kaddaran Allah. Haka nan wala tiyara ay la tiyara mawjuda wa mu'athira, ba canfi wanda da kansa zai abu da baka son zai same kana, shi ma babu, sai da kaddaran Allah subhanahu wataala. Wala hama, alhama hiya ta'irun min tuyuril layli, mujiya kenan, wani sunsu daga sunsayen dare. Taz'umul arab, Laraba suna riya cewa annahu idza waƙa ala ɗari ahadihim, idan ya zauna kan gidan waninsu, fa innahu yan'a mautahu, wai yana shela mutuwan wannan mutumin ne, aw ko kuma mauta karibin lahu, ko mutuwan danginsa yake shela, haka suka ɗauka. Wan nafyu fil hadisi, to korin da wannan hadisin yayi shine nafyun lima kanat ta'qiduhu al arab, korin abin da Laraba suke riyawa zuciyarsu. Wala safar, safar hiya hayyatun fil batni, wasu suna cewa dudun fil batni, kamar sahaba aka suke ba ana kira shi, sahaba suna kira shi da dudun fil batni, susan ciki ne. Anan kuma ya kawo na hayyatun fil batni, abun nan tana ne ko macijin ciki, shine ma'ana susan ciki. Alma tusibul mashiya wan nas, yana samun mashiya. Almashiya shine rakumi da bakar shanu da tumaki da awaki, su ne mashiya. Amma sai dai kalman ya fi rinjaya ciki akan awaki, amma dukkan ana kiransu mashiya. To yana kama dabbobi, yana kuma kama mutum, wannan tutan susan ciki din. Ibn Usaymin ya ce an fassara da wannan, amma a wannan siyakin safar, a wannan siyakin ana nufin watan safar ne, ba wannan cutan ake nufi ba. Shi yasa sai mala ya ce a nan wa hiya fil adwa ashaddu min al jarabi inda al arab, cikin canjin cuta zuwa wani mai lafiya to ya fi ma jarab a gurin Larabawa, yadda suka yadda da wannan. Wala hadha yakunu nafyu li adwaha, to ana an kori canji wannan cutan bi nafsiya, da karan kanta, walaysa nafyu li wujudiya, wai ba itan ba wani itan akwai, amma canjin ta sai da kaddaran Allah ne. Wakila aka ce a la safar, safar a nan ma'ana nafyu li tashawumi bi shahri safar, ana kar a shi'umci watan safar. Sami ya ce a watan Laraba suna shi'umtan watan safar har ba su aure a ciki. To akwai almajin su magarin nan a yanzu. Ba sa aure a watan safar. Lokacin zan yi aure na biyu aka ce mun wani rana kasa tsakiyan safar ne. Sati biyu tsakiyan safar wannan aure da zan yi. Suka ce kaf ka manta ne? Na ce me na manta? Ka sa rana tsakiya a safar mana. Na ce to sai me? Safar din? Na ce sai me? Ku jira idan na yi aure. Bayan mu da zai sami ya sami sai ku ce dama na gaya mun gaya maka safar kar ka ya kaje kai. Ku jira in ya kan ya same ni ku ce kun faɗa dama kun faɗa na ke ne. In kuma bai same ni ba ku kore wannan champion a ajandan ku. Na ya tsakiya safar na ya auren. To ni har yanzu ina cikin neman Allah, alhamdulillah. To sai a gane wannan da mu ai. Na shi yanzu wadansu akwai da yawa yanzu sun gane suna aure ba ruwansu. Ba wani safar wane ne wane ne suna yi ba ruwansu. Kar ka tamfi safar, safar da sauran duk ɗaya ne. Abu ne Allah ya ko zai zo ko a wani wata. Kama kanat tazumul arab. Wala gul, al gul wahid al gilan wa huwa jins yatin, wani jinsi ne daga shaidan da aljanu. Tazumul arab, ita nan Laraba suna riyawa anna tatagawwalu, wai zai fita mutum fatalwa ya fito sarari ya saya, wa tatalawwan, yana kuma canjin kala, fatadillu nasa an tariq, sai tabbatar da mutane akan tafarki. Kana tafiya akan hanya sai fatalwa ya fita da sifa wani mutum, Sai ya ɗauke ka akan hanya, ya canza maka hanya, maimakon ka bi nan sai ya ce ka bi nan, sai ka je ka hallaka. Laraba sun canfi wannan. To wannan babu a musulunci. To wannan babun kuma ba zati ne babu ba, amma kar ka ɗauki tana ya batar da kai sai da kadaran Allah. To wannan shine kasuwan yan bid'a, bambancin mu da su kenan. Mu ahlus sunna, alhamdulillah, a wajen mu fatalwan wani mutum ya fito da nufin zai batar da kai a kira mu babu, amma lalle akwai fatalwan. Su kuma a wajen su karama ne ma hakan. Ai kun ji karama shekaran jiya ai. To daga cikin aya kowa da yake rarrabuwa shi kare magida 30, mutum ɗaya ne fa zai zama 30. Ka duba fa, kuma in ya zama 30 yana da juma'a gari 30, kuma duk juma'a shi kare yake yi. Sauran fatalwa ne ko yana gani? To kaga fa su karama ne. Akwai kuma wanda mashi don yana fatalwan da zai masa sallah, wai yake in ya mutu a duk gana ba wanda ya sai masa sallah sai shi shi. Idan ya rasu a garin gaba da ba wanda ya sai masa sallan gawa sai shi din da kansa. Kawai da ya ce in na rasu kar kowa ya masa sallah, ni da kaina zan zai kaina sallah. Kuma hakan aka yi wai. Da ya rasu sai kawai irin shi sak ya zo ya yi masa sallah. Fatalwa kenan ko? Kaga so wajen su karama ne, to mu a wajen mu iskanci ne. Ibnu Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Majmu'ul Fatawa nashi, bana manta juzu 20 ne zuwa sama, ban san wani nawa ne ba. Yana zaune wani su tawaga suka zo da saraban su suka zo. Ibn Taymiyyah suka ce, suka ba Ibn Taymiyyah taraba, suka ce mun gode taimakon da kai mana, mun gode. Shi bai taba ganin su ba ma. Yace ban gane kun gode ba, ban taba ganin ku ba kuna magana kun gode kun gode. A shekaran jiya ka taimaka mana dan ne fa, mu sai mu zo mu taimaka maka da wannan. Yace yaushe shekaran jiya wani aina mun tafiya daji tukunna ka taimaka mana dan nan? Yace a ni ba inda na tafi, a nan nake ba inda na tafi. Suka ce a shekaran jiya mun tafiya a daji muka manta hanya, sai kawai muka fara roƙon Ibnu Taymiyyah nuna mana hanya, Ibnu Taymiyyah muna ta roƙon ka nuna mana hanya, sai muka ganka ga mu gab ga Kanada wannan kayan ka ne maka sai a gaban mu. Sai muka ganka gaban mu kaf, sai ka ce mana ga nan ne hanyar ai. Da muka bi kuma shirin ne shine yanzu muka kawo maka mu ma godewa. Yace ba ni ba ne. Kaga yanzu da wayan can ne fa. Sai ka ji cewa mu wasa ne? Wasa ce gude fa alkura. Akwai ɗaya daga cikin suna shi wani ke kata littafi wai ke cewa wai da aka hau jirgin sama ne, wai jirgin yana tangal-tangal, jirgin ya fara haka haka, sai kawai suka fara kiran sunayen waliyai. An kira Abdulkadir Jailani, bai kuma ba, ya fi karfinsa. An kira Inyasi, ya fi karfinsa. An kira wane ne, ana ta kiran kowa wani shehi duk ya gagare su. Sai da aka kira wannan shehin sai kawai jirgin sai ya kaf ya tafi lafiya. Sai aka zaka ce mishi ai muna tafiya a jirgi baka samu abin da ya faru ba, ga abin da ya faru, muna kiran wannan waliyin bai yi ba, mu kira wancan waliyin bai yi ba, mu kira wancan. Sai da muka kira aka sai jirgin ya saya cak. Yace to dama ai mu wasa ne, yana nake ga muku yanzu ai. Yace mu wasa ne, waya ko wani sun mala'ika sunan shi Nu'manu, mala'ikan sunan shi Nu'manu ne, wai in an kira sunan wani waliyan nan sai mala'ika zai taimaka ya ba da agaji. To shi ko Ibn Taymiyyah cewa ni ba ni ba ne, ba inda na tafi, kun ga inda nake a nan, ba inda na tafi. Yake shaidan ne. Haka Ibn Taymiyyah ce shaidan ne, ɗaya cikin biyu ne. Kila shaidan ne wanda yake so na sai ya ɗauki siffa ta ya taimaka muku, ko kuma shaidan wanda yake kina ya ki ku don ya batar ku gobe muku kira wani mutum din sai ya fita muku ya taimaka muku, amma kar ku yadda na gaba kuna yi sunna kake je. An ga kawai an ce su wai cin kasuwa ne kenan yanzu ne makarama ya fara ta. To magana batalwa su wannan shafe sha gefe. Wai yanzu fatalwa ka duba fa, kai da matarka kuna soyayya kaman ku lashe junanku. Da zaran kai ka rasu fatalwanka ba ta buƙata gani. Fatalwanka in yana bacci tana bacci ta gan fatalwanka ba, gobe sai an sa mata laya a wuya. Wai mai karta ga fatalwan na gawa. Ko yaro man yana kuka bayan baban yaro sace fatalwa ne, kaga kawai an fara masa rukuya wai fatalwa ne, ya daina kallon hoton baban ma gaba ɗaya. Duk can bai da fatalwa ka gani ba, kar ka tafi fatalwa, ba wani fatalwa. Amma kaga yan bidan su kan nasu ne, kana tafiya wai a bakin akan wuta, wutan street light fa, fatalwa ya fita musu wutan street light fa.
Kawai yadda shaidan yake musu wasa. Street light na sama, street light fa, a cikin street light fa an ga shehu. Kaga shaidan ya gane musu, yana musu siya. Kuma hakan yana faruwa, tabbas yana faruwa, shaidan yana musu hakan. Wallahi kaga a jikin garu fa, wai aka tsaye wani wajen aka tsaye wai ya fita jikin garo, sai yana cewa wai gashi nan. Shi ɗaya yana cewa ni ba na gani fa, ta maka gashewu, sai ce ba na gani, suka gaura masa mari pal. Ce ba ya da imani ka zo, wai ba ya da imani zai zo nan, ba ya da imani zai zo nan ya sai wai yana ne kallon shau. A wani yana ɗauka garu ma gore gab, wai zai je rungumi shau, yana ɗauka garu a gore. Shedan yana musu wallahi, duk yana faruwa. Kawai ka ga mutum farin riga da farin rawani, ka ga ya ɗauki sifan Ala Ibrahim, ka je kawai shi ne ka ga shehu, shaidan ka kalla wallahi. Na'am. To aljanna suna yi an ji malama na. Wan nafyu laysa nafyan li wujudiha, ba an kore fatalon gaba da babu ba ne, wa inna huwa nafyun li za'mil arab annaha tudillu nas. Da Laraba suna cewa tana batar da mutane din ne a addini, kai kar ka yarda. Shine ma'ana kai din kar ka yarda. Kuma lalle suna yi, tabbas suna yi. Yanzu a garin nan ma an yayi. A garin nan ma akwai malamin da aka ɗauki fatalwansa, shedan ya ɗauki fatalwansa a garin nan. Shi da kan shi bakin shi yake faɗa tafsiri, ya ce akwai wanda ya ɗauki fatalwansa, fuskansa, siffarsa. Wata mata ta zo ta tare malamin, take cewa maganin da jiya ka bani ai na manta, ka tunatar da ni. Shi kuma bai ma taba ganin ta ba, kuma a jiya ma ba inda ya tafi. Ita ta cewa jiya ya bata addu'a ta manta, yanzu ya kara nana tawa. Tana ransa wallahi jiya sun haɗa shi. Fatalwa ne kai ni ɗin nan ma ya faru da ni. A nan wannan guda biyu ne ya faru da ni, ba ma guda ɗaya ba ne. Ɗaya a wannan lambor ɗin nan akwai yaron Bashir, yaro ƙarami ne, iska ya dame shi ɗin nan. Sai muka tafi ni da baban shi da wani Musa, akwai Musa a unguwa mu ga zama bayan zama clinic. Musa ko za ka gane baki makaho, makaho baya gane ɗin nan. Akwai Musa da wani an wanda ya sani makaho ne, yana bayan zaman clinic ke gefe Allah. Muka tafi gidan mu, muka yi wa yaron magani, muka juya muna fita. Yaro lafiya kalau fa, muka je muka fita. Kawai aka kira mu da gudu, kuzo kuzo kuzo. Da muka zo yaro a daure, fuskan na gaba ɗaya magani an zuzzuba, kawai yana farfadiya, bai masan ina haka zaki ba. Kuma zaki fa ba kowa fa, ba kowa ɗakin. Muka kunce yaron muna ta addu'a, mu ya zo hankali hayaki sai ya ce, nace muka ce me ya faru? Kace a to ba ku ne kuka zanna ne ba, mu ku duka uku fa, mu bayan mun fita ba ma gurin ma fa, kai ne ka kama ni, baba na kama kafa na, arama arama ya zuba mun mai a fuska. Ba ma gurin wallahi talla mun fita gaba da. Kaga fatalwa ya ɗauka kenan. Haka nan wata mada ta yi, in ba dan Allah ya sa ma ɗan gidan yan tauhid ne ba, da na shiga uku a garin nan ai. Wa rabbil kaba, na je na yi mata magani da magariba fa, ina fita wai asuba kafin ma buɗe ƙofar waje fa, tana fita bayan ya ta gani ina saye a ƙofa. Ni ne ta kalla, ta jefa buta kawai ta shiga daki girim. Mene an rama gashi na waje ya saye ƙofar waje ba buɗe ba. Musa ke Musa ne ma yake kan labari ce ai ngongo wa suna tare. To inda wani dan bidan ce kaga malaman nan kila ma shine shiga ta kadangala sa kala ma suna ɗauka fatalwa akwai, amma karkai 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 suna tasiri a kanka. الشرح الإجمالي: لما كانت الجاهلية تعاجى بكثير من الخرافات والأوهام. A lokacin da 'yan jahiliya suka kasance ta'aja, ta'aja shine ishtadda, ya sanancin yadda da abu, kana yadda ka yadda da abu sama da kima, shine ma'ana ta'aja. Mutum ya yadda da abu sama da kima. To su jahilai sun yadda da sama da kima, bi kasiri min al-khurafat, sun yadda da yawa daga maganganun shirme, shine khurafat, magana da ba madogara. Shine Ibn Akil yake cewa, ya ce law tamassaka an-nasu bi shar'iyyati tamassukahum bil khurafat lastakamat umuruhum. Inda mutane suna riƙe addini, shari'an Allah, kamar yadda suka riƙe khurafat, zancen banza ɗin nan, da sun sai sun mike a cikin addinin su. Khurafat shine maganganun banza kawai, da kuma auham, waham shine kuskuren fahimta, yadda mutane suke makalkalewa maganganun banza da kuskuren fahimta, allati la tastanidu ila burhanin, wanda ba jingina wa kowane irin dalili, ba da dalili kwata kwata, amma ana makale masa.
To Laraba sun yawaita irin wannan abin. Sai da abun hakan da ya faru, aradal islamu, sai musulunci ya so an yakiya, ya kare atba'ahu, mabiyan ta din, min tilkal abatil, zuwa ga wancan shirmen. Fa ankara ma kana ya'taqidu mushrikun, sai addini ya ki yadda da abun da musulmai suka yadda fi hadhihi ashiya almazkura, ga abubuwan da muka ambata fil hadisi, cikin wannan hadisin. Fa ba'duha nafi wujudihi, waɗansu suna aka kore din, kori ne kwata-kwata, babu ne asalin, tun farko ma babu. Kamar me? Tiyara, camfi. Camfi ka dama tun farko ma babu tukunna. Wal ba'dul akhar, waɗansu kuma nafiyu ta'sirihi bi nafsihi, itan akwai amma tasiri da karan kanta ba da izinin Allah ba, shine aka kore. Li'annahu la yati bil hasanati illa Allah wa la yadfa'u as-sayyi'ati illa hu. Ba wanda zai kawo ayyukan nagarta ko kuma alkhairi sai Allah, ba kuma wanda zai tunkuɗe sharri sai Allah subhanahu wataala. Alfawaid, ka yadda zuciyanka haka ne fa, alkhairi mai kawo ta Allah ne, sharri mai kawo Allah ne, kuma mai tunkuɗe shi ma Allah ne. Ka yadda haka. Wai aka tambayi wani hakim, aka ce, aka tambaye shi akan tahara, akan sarki, ya ce igsil kalbaka kabla jasadik, ka wanke jikinka tukunna, ka wanke zuciyanka kafin jikinka. Wa lisanaka kabla yadayka, wanke harcenka tas tukuna hannunka. Yace wa ahsinin nasa husnaz zan, ko wa ahsin zannaka fin nas, ka inganta zatonka cikin mutane. Yace ad-dunya madrasatun, duniya makaranta ne. Kwarai da gaskiya, duniya madrasatun, duniya makaranta ne. Wane ne ustazuha? Zamanun. Ko kuma ya ce mudiruha, mudiruha zamanun wa ustazuha fa. Kawai wani baitin ya fada, ya ce mudiruha zamanun, na fada ustazuha, ustazuha wani abu na manta wani akwai abin da ya fada. Yace wa talamizuha nahnu bashar naltaqi ghuraba wa na'ishu asdika. Ko ne abu da ya fada na manta. Na'am. Sai kai da haka. Alfawaid anna al-amrada la tu'addi bi nafsiha wa innama bi qada'i llahi wa qudratihi wa qadrihi, bi qada'i llahi wa qadrihi. Cuta baya koma da karan kansa ya tashi ya koma wannan babu, sai dai daga kaddaran Allah da hukuncin Allah ne. Na biyu kuma ibtalu tatayyuri wa ta'thirihi, addini ya zubar da camfi da kuma tasirin camfin, wannan duk addini ya kore, babu. Ibtalu za'mil jahiliya fi tiyari alhamma, haka nan kuma addini ya zubar da riyawar jahilai wajen camfan wannan sunsun. Ibtalu tasha'umi fi shahri safar, sannan kuma wannan hadisin an zubar da an kawar da shu'umci ga watan safar. Haka nan kuma ibtalu ma za'amuhu ahlul jahiliya fil gilani, abunda jahilai suka riya na wajen fatalwa, shi ma an kore a musulunci. Munasabatul hadisi lil bab haythu dalal hadisu ala ibtali tatayyur, wannan hadisi ya kore mana canfi gaba ɗaya. Munasabatu tauhid lit tauhid haythu abtala al hadis at tatayyur li'annahu ta'liqun lil kalbi bi ghairi Allah ta'ala wa hadha shirkun bihi. Haka ne, an kore shi umci gaba ɗaya, saboda shi umci idan ya zo na zuciya shine ta'liqun lil kalbi bi ghairi Allah, to zuciya zai dada wani Allah cikin raunata shi ko kuma wani abu makamancin haka. Sannan kuma hakan wa hadha shirkun bi, wannan shirka ne ga Allah subhanahu wataala. Akwai mulahaza aljam'u bayna hadisi la adwa wa hadisi fir min al majzum. Haka mun riga mun hada matukunna. Kama tafarra kama tafirru min al asal, anna qawluhu fir min al majzum amrun bi tawqiyin, amrun bi tawqiyin, bi tawqiyil asbab, amrun bi tawqiyil asbab allati kad takunu sababan lil marad. Ka guji wanda yake da kuturta, gudun ka ga zaki. Wannan umarni shine umarnin kariya ga sababban, bi tawqi'il asbabi, kariya ga sababba, kada ta kunu sababan lil maradi, don zai zama sababin kamuwanka. Wanda yake da cutar ka hadu da shi zai zama sababin kamuwanka, amma ba tabbas ba ne. Shine wancan hadisin yake nufi. Wa amma qawluhu la adwa, amma hadisin la adwa fa huwa nafyun li ta'thiriha bi nafsiha. An sa nuna maka cewa da karan kansa bai cin kasuwa sai da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. المناقشة اشرح كلمات الآتية: لا عدوى ولا تيرة ولا حامة ولا صفر ولا غول. اشرح شرحا إجماليا. استخرج خمسة فوائد من الحديث مع ذكر المأخذ.
Waddi munasabat alhadisi li babi ma jaa fi tatayyur, waddi munasabat alhadisi lit tauhid. Anan za mu sayan ko? Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.